Ta faɗo daga saman bene hawa na 23 domin ta kashe kanta. Hakan bai samu ba, sai ta makale. Daga nan ta fara ihu domin jama'a su taimake ta. Ga waɗanda ba sani ba, a ƙasar Masar, a babban birnin Alkahira, wata yarinya 'yar shekara 31 ta yi ƙoƙarin kashe kanta a saman wani tamfatsetsen otal. Kamar yadda bincike ya tabbatar muna, yarinyar 'yar asalin ƙasar Masar ce, ta kammala digirinta na farko a fannin yawon buɗe ido. Ta faɗo daga ɗaya daga cikin manyan otallukan ƙasar wanda yake kusa da kogin Nil. Kamar yadda rahoto ya bayyana muna, yarinyar ta fito daga cikin ɗakinta, ta nufinci wurin cin abinci hawa na 23. Daga nan ta yi ƙoƙari ta hau wata kujera mafi girma a wurin. Daga nan ta fara baya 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 baya, sai ta tsallaka domin ta faɗo a ƙasa don ta kashe kanta a saman hawa na 23. Allah bai kaddari ta mutu a take ba a wannan lokacin, sai ta faɗo saman wani katanga a daidai wurin, kamar yadda kuke gani ga yana. Daga nan sai ta tsorata, ta fara ihu. Mutane suka zo da gudu domin su kama ta ɗauki. Kamar yadda kuke gani, an zira mata igiya, amma ayya, mai faruwa ta faru. Sakamakon tana da nauyi da kuma rudewa da ta yi bayan ta kama igiyan zuwa na wani tsawon lokaci, yarinyar sai ta kuto ta faɗo a saman wani ɗaki na cin abinci daga hawa na 23 zuwa ƙasa, sai ta mutu nan take. Mu dawo baya, kamar yadda rahoto ya bayyana muna, yarinyar ta taɓa yin aure, a kwanakin baya ne aka sako ta. Daga nan ta shiga cikin mawuyacin hali. Kamar yadda danginta suka bayyanar ma al'umma cewa yarinyar tana jiya ne a cikin wani asibiti, inda ta samu matsala a cikin kwakwalwanta da kuma tunaninta. Wannan kenan. To, babban abin tambaya a nan shine guda biyu: me ya kawo maganar zargin kisan kai a wannan fannin, inda 'yan sanda suke maganar cewa ana zargin kisan kai a cikin wannan al'amarin, inda 'yan uwanta suke nuna wa al'umma cewa ba wani maganar kisan kai, 'yarsu ba ta da lafiya? Na ɗaya kenan. Na biyu, to babban abin tambaya a nan shine, wai yarinyan ita ce ta kashe kanta, ko kuma da kashe ta akai, ko kuma an samu kuskure ne ta mutu a wannan wurin? Mun san cewa duk wanda ya kashe kanshi dan wuta ne, Allah ya haramta mutum ya kashe kanshi. Ta yi ƙoƙarin ta kashe kanta, ba ta faɗo ba nan take ta mutu, sai ta faɗo saman wata katanga. Daga nan kuma wurin a taimake ta sai ta zuro ta faɗo ta mutu. Kuna ganin cewa yarinyan ita ta kashe kanta ko kashe ta akai? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment. Na gode. Kar ku manta da kamfaninmu na Al'awwal mai ba da maganin sanyi da na zafi. Muna nan a cikin ƙasar Libya. Ga lambobinmu na a ƙasa, za ka ɗauka Misrata ko Tarabulus. Na gode.